Allah ya ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Sannan daga baya sai Allah ya ce fawailun lahum mimma katabat aydihim, kuma ya ƙara da wawailun lahum mimma yaksibun. Kaga wailun guda uku kenan. Malamai suka ce fa'idar da wannan take nunawa shine idan mutum ya je gaban Allah, Allah ba zai tuhumi mutum akan laifi guda ɗaya ba, yawan laifinka yawan tuhumarka. Idan mutum ya je wajen Allah da kafirci zalla, amma bai aikata waɗansu laifuffuka a cikin kafircin ba, to yana da dama-dama a wajen azaba da tuhuma sama da wanda ya je da kafirci da ta'addanci da zalunci da mugunta da fashi da makami ko sata ko mulkin danniya. Waɗannan za a yi musu azaba akan kafircinsu, kuma za a yi musu azaba da tuhumar laifi akan sauran laifuffukan. Duk da cewa laifuffukan sauran ba su kai shi kafircin girma ba, amma kafircin ba zai haɗiye su su a manta da su ba. Don haka kafirin da yake kafircinsa kawai yake yi, amma bai taɓa musulmi ba, azabarsa ba za ta kai mutumin da yana kafirci kuma kullum shirinsa shine yaya zai aiwatar da wato wani abun cuta akan musulunci ko musulmi ba. Sannan haka kuma a cikin musulmi, musulmin da yake sata amma bai hada da ƙarya da shan giya ba, za a yi masa tuhuma ne akan satarsa kaɗai, ba za a haɗa masa da laifin waɗanda suka aikata sama da abin da ya yi ba. Don haka idan mutum ya je lahira za a kama shi da yawan laifuffukan da ya yi, ko da sun kai nawa ne. A cikin wannan aya Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, rubutun da suka yi da hannunsu akwai azaba a kanta, ko da a kanta suka tsaya. Ka rubuta amma kai baka nemi abin duniya da shi ba, ƙarya ka rubuta, sai zama manufarka ba ita ce neman cin abin duniya da abin da ka rubuta ba. To akwai kuma wanda zai iya ɗaukan rubutun naka, ai shi ba shi ya rubuta ba, amma ya ci duniya da shi. To kaga laifi ne mai zaman kansa. Sai Allah ce su sun haɗa guda biyu, sun rubuta ƙarya kuma sun ce daga Allah ne don su ci abin duniya. Sai ya zama ƙaryar da suka rubutan laifinta daban, abin duniyar da suka riƙa karɓa sakamakon wannan ƙaryar laifinsa daban. Shi yasa Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wannan shine fikirar da aka samu da ake amfani da shi a tsarin dokoki na zamani, wanda ya dace da tsarin dokoki na musulunci, wanda a criminal litigation ake kiransa multiple counts of charges. Idan aka kai mutum gaban kotu akan ya aikata laifi, kai a tsammaninka an ce wane ya shiga gidan wane ya yi sata, saboda haka kana so a tuhume shi da sata ne, sai ka je gaban kotu sai ka je ana tuhumansa da laifuffuka har wanda hankalinka bai zo kai ba. Ai ba sata ce kawai laifin ba, shiga gidan wani wanda ba izini laifi ne, ɓalla windo da ya yi kafin ya shigan laifi ne mai zaman kansa, riƙe makamin da ya riƙe a hannunsa laifi ne mai zaman kansa. Inda ya bar makamin a aljihunsa bai nuna ya razani wani ba, da da sauƙi akan wanda ya nuna kafin ya karɓa ko da bai harbi ba. Sannan satar ita ma tana da laifinta. Saboda kan aka zo sai a ce tuhuma ta ɗaya ita ce shiga gida ba tare da izini ba. Tuhuma ta biyu, ɓalla gidan kafin aka shiga. Tuhuma ta uku, wato riƙe makami da mallakar makami ba tare da doka ba. Tuhuma ta huɗu ita ce razanin mutum da wannan makamin. Sannan a zo tuhuma ta biyar, sata. Da ya je satar kuma ya saci kayan miji kuma ya saci kayan mata, za a tuhume shi da tuhumar laifin satar miji kafin a tuhume shi da laifin satar Kayan mata. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine multiple counts of charges. Shi yasa Allah ya ce a nan idan sun je za a yi musu fawailul lahum mimma katabat aidihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Akwai irin wannan da yawa a Alqur'ani. Allah ya ce idan 'yan wuta sun shiga wuta, sai 'yan aljanna su tambaye su su ce ma salakakum fi saqar, wanda ya kawo ku saƙar? Sai su ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Laifi nawa suka yi? Shine aka hada sai ya kawo su sakar. Inda ba duka waɗannan suka yi ba, da ba a sakar suka zo ba. Ina fata an fahimta. Kaga wannan charges guda nawa kenan? Guda huɗu. Guda biyu an ce su yi sun ƙi yi, guda biyu an ce kar su yi suka yi. An ce sun ce lam naku minal musallin, sun ƙi sallah, wa lam naku nut'imul miskin, sun ƙi ba da zakka. Nan an ce su yi ba su yi ba, laifi ne. Don haka laifi biyu. Sannan an hana su kuma kar su yi, wato kar su rinka kutse a inda Allah ya hana, sai suka yi. Kaga nan hani aka yi suka aikata, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Sannan an hana, wato sun kasance kuma suna ƙaryata tashin kiyama bayan yana cikin rukunan imani. Kaga wannan shi ya bayar da kafircin. Don haka sai aka haɗa musu duka hudun sai suka shiga cikin sakar. Ina fata an fahimta. Misalin wannan shine Allah ya ce wani da ya je gaban Allah, fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Don haka da aka zo sai aka ce aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Muna fata mun fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce, a cikin waɗannan ayoyi Allah ya ce su Yahudawa sai suka ce wa qalu lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda. Suka ce wuta ba za ta shafe mu ba sai waɗansu kwanaki ƙididdigaggu. Sai Allah ce qul attakhadhtum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda. Ka ce da su, shin wani alkawari ne kuka karɓa kuka ƙulla tsakaninku da Allah? Don haka Allah baya saba alkawarinsa, shi yasa ba zai saba muku ba? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, koko dai faɗin zance kuke yi wanda ba ku sani ba akan Allah. Yahudawa sun kasance yana daga cikin wato abinda suke faɗa na ƙarya kuma suka mai da shi addini, da Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Su suka kirkira amma sai ya yaudare su kuma sai suka tsaya akan hakan. Shine suna cewa su ‘yan gatan Allah ne, ko sun yi laifi su ba kamar sauran mutane ba ne. Sauran mutane za su shiga wuta a ta jibgansu, su kuma in sun shiga za su yi ‘yan kwanaki ne kaɗan sai su fita, saboda su aljanna tasu ce kuma Allah nasu ne. Don haka za su yi abin da suka ga dama, ko da na laifi ne, sun san laifin ne, amma suna da wani garanti tsakanin su da Allah cewa ba zai musu azaba irin yadda zai yi wa waɗansu ba. Akwai riwaya daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar da Ibnu Kathir ya kawo, cewa sha suka yi kwana 7 kawai za su yi a cikin wuta. Suka ce saboda duniya za ta yi shekara 7,000 ne, don haka kowane kwana ɗaya, kowane shekara 1,000 su a wurinsu yana daidai da kwana ɗaya ne. Saboda haka in suka shiga wuta sai su yi adadin kwanakin duniya gaba ɗaya da dama duk 'yan duniya haka suka ci, sai a mayar musu da shi kwana ɗaya ɗaya, sai su yi kwana 7 sai su fita. Sha suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mu da kake ta magana akan za mu shiga wuta, eh za mu shiga, amma muna shiga za mu fita sai a kawo ku, mu kuma sai a mai da mu aljanna. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla wallah, wuta taku ce, aljanna tamu ce.